Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu, wanda za mu fara gabatar muku da shi mai suna Zakkata, wanda marubuciya Maryam Jitau ta rubuta muku shi. Wanda zai dinga zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A sha sauraro lafiya. Motoci ne waɗanda daga lokacin da mai kallo ya kalle su zai fahimci motoci ne irin na jami'an sojin Najeriya. Tafe suke cikin tsarin da iya sarrafa ƙarfen nasara. Sun sanya wata mota baƙa wuluk a tsakiyarsu, motoci biyu ne masu ɗauke da tambarin sojin Najeriya a gaban baƙar motar, cike da sojoji ma'abota ɗamara, yayin da motoci uku irinsu suke bayan baƙar motar. Kai da ka ga waɗannan motoci ba ma sai an ɓata baki gurin cewa ka kauce ba, da kanka ya kamata ka kauce saboda ruwan bindigogin da hancinansu suke shirye tsaf su tada mutum murus har lahira. Duk titin da motocin nan suka ratsa sai dai ka ga ana ba su guri, sai jiniya suke zubawa kamar sa tafi da kunnuwan mutane. Abin burgewar shi ne yadda mutane suke daga gefe suke nuna farin cikinsu da ganin waɗannan motoci, duk da an san halin ɗan adam da tsoron soja. Wai suka ce in ji Hausa people, soja birgimar hankaka. Cikin wani tangamemen gida na ga motocin sun faka, sojoji ne kawai suke ta tsalle suna durowa daga motocinsu cikin ƙwarewa da ƙwarancewa da aikin nasu da sanin makamar aiki. Ikon Allah! Kamar ƙiftawar ido sojojin nan suka ƙame ƙam, ni dai har yanzu burina na ga uban da yake cikin motar nan har ake ta wannan abubuwan ya ƙi ya ƙare haka. Tsaida tunanina na yi sosai ganin wani cikakken jarumin soja ya durfafi motar nan cikin nuna jarumta. Ya kai hannu ya buɗe murfin baƙar motar na baya, sannan ya ja baya cikin sanin makamar aiki ya sara tare da ƙamewa. Ikon Allah sai kallo, ban san ya zan ce ba, amma ganin wannan jami'i mai tsananin kwarjini ya sanya ni tuna rayuwar zaki a cikin namun dawa. Fitowarsa da daidaituwar ƙafafunsa a kan ƙasa ya yi daidai da ƙamewar jami'an nan kaf, kai ka ce ba sa numfashi. Cikin taku irin na mazajen fama masu isa da izza ya fara tafiya ya tunkari ƙofar shiga cikin gidan. Ɗaya daga cikin sojin ne ya dafe mishi baya ɗauke da wata ƙaramar jaka a hannunsa. Su kuwa sauran sai waige-waige suke kamar su cinye mutum da rai. Ji Fawwaz fa ranka ya daɗe, har yanzu bai da niyyar ba mu haɗin kai. Wannan yaron shegen taurin kai ne da shi, kuma don ubansa yana ba mu matsala. Amma sai ƙara ɗaukaka yake yi. Janaral fa, Janaral fa ranka ya daɗe. Duk iya shirya makircinka amma ka zuba wa yaron nan ido yake nema ya kai mu rami tun ba mu mutu ba. Shirgegen mutumin da yake kishingiɗe kan kujera ne ya furzar da iska mai zafi ta hancinsa, sannan ya karkaɗa kai ya ce, "Ni kaina ina ganin gazawata a kan wannan taƙadarin yaron. Yaron da ina da tabbacin ubansa ma na girma bare shi. Amma ya zame min ƙadangaren bakin tulu. Ka duba duk tabo da giɓin da muka yi wa rayuwarsa, amma yana nan yana neman ganin bayana. Wallahi ni ban taɓa ganin jami'i mai kwarjinin Fawwaz a idona ba. Wannan shegen da a lokacin sahabbai aka yi shi da ba ƙaramin kafaffe za a yi, kuma tsayayye a kan aƙidar addini ba. Ka duba wai don ma a zamaninmu ya zo, amma yaro komai sai ya nuna cewa shi musulmi mai gaskiya, shi musulmi ne mai gaskiya. Ka ji shege fa, wai shi na Allah, amma wallahi na kusa na wa Ji Fawwaz dirar mikiyar da za ta tafi da sauran farin cikin shi. Akwai lokaci." Almajiri ne fitik yake tafiya bakin titi cikin dare misalin ƙarfe 9 ɗauke da ɗan buhunsa. Abu ne mai sauƙi ka gane rauninsa da babinsa. Hannu ya sa cikin gajiyawa yana tsare masu ababen hawa, amma abin mamaki daga ya faɗi gurin da zai je da yawan kuɗin hannunsa za su fece. Ya daɗe yana roƙon alfarma, sannan wani bawan Allah ya ce ya shiga ya kai shi don Allahn da ya roƙe shi da sunansa ya bar kuɗin shi. Godiya ya yi sosai sannan ya hau bayan mashin. Bayan ya sauka sai ya miƙa wa mai mashin ɗin buhun hannunsa yana murmushi ya ce, "Ni ma na baka don girman Allahn da ka gan ni ka kawo ni." Da mamaki ya kalle shi sannan ya mayar masa da martanin murmushinsa.
Yana kaɗa kai ya ce, ka bar kayanka, na kawo ka don Allah ne. Shi ma murmushi ya ce, ka iya karatu? Magana ta so ta ba shi dariya, amma sai ya ce yana mai mamakin almajirin, i, na yi karatu kuma na iya karatu, boss. Cikin ‘yar shararsa ya sanya hannu ya cire wata ‘yar ƙaramar card ya miƙa wa mai mashin. Kusan sumewa mai mashin ɗin ya yi da ya karanta takardar. Hakan ya sa ya ɗago a firgice, wanda ya yi daidai da janye tsohon rawanin da yake kan almajirin. Tsaye yake rataye da hannayen shi a baya, idanun shi na kan wani babban enlargement da ke manne a bango. Ko ƙyaftawa ba ya yi, tamkar mutum-mutumi. Matashi za a kira shi don ba zai wuce shekara 40 ba, cikakken namiji ne mai siffar ƙarfi da jarumta, tare da tsayayyen zati da Ubangijinsa ya ƙaga masa. Yana da tsayi amma a tsaye yake car, bai tanƙwara ba. Abu ne mai sauƙi a haɗa ido da shi a diririce saboda kwarjinin shi da tsananin dakewar shi. Abin da ya fi ɗaure min kai ga wannan matashi shi ne zubar hawaye da na ga yana yi ɗaya bayan ɗaya kan kumatunsa. Duk da wannan tsumewa tasa, idanunsa kuwa sun rikiɗe sun birkice saboda damuwa da zubar hawayen da yake ciki. Na daɗe ina kallon ikon Allah sannan na ga ya sake matsawa gab da hoton. Sannan ya ɗaga hannu ya ɗauko shi daga majinginarsa ya rungume a ƙirjin shi. Take kukansa ya ƙara tsananta cikin wani irin yanayi mai ban tausayi. Abin da ya sake kashe min jiki shi ne shashsheƙar kuka da na ji yana yi. Magana na ji ya fara yi cikin shashsheƙar kukan. Na miki alƙawari kuma sai na cika shi da izinin Allah. Ki yafe min, ba zan iya barin aikina ba har sai na ɗau fansa. Ki yafe min, ki yafe min, ni ne silar komai. Kasa ci gaba ya yi da maganar, sai ma durƙushewa ya yi a gurin yana ci gaba da tsiyayar hawaye. Ba zan iya ƙiyasce tsawon lokacin da ya ɗauka a durƙushe a gurin ba, abin da na sani dai ya ɗau lokaci mai tsawo durƙushe a gurin, sannan ya miƙe tsaye cikin ƙyaftawar ido. Abin kamar sarrafawar kwamfuta, take raunin fuskarsa ya narke zuwa tsananin jarumta da tsoratarwa. Hoton ya mayar ma'adaninsa sannan ya wuce zuwa ga wata ƙofa da na fi tsammanin toilet ne. Tsaye yake a jikin madubi yana gyara maɓallin rigarsa ya ji an turo ƙofa. Ta cikin madubin ya hango su, take fuskar ‘yan mazan ta sake rikiɗewa zuwa zallar farin ciki da annashuwa. Mace ce da alamomi suka nuna cewar mahaifiyar wannan matashin ce suka shigo ɗakin da wata kyakkyawar yarinya wacce ba za ta fi 4 years ba. Fara ce ƙal yarinyar, saɓanin matashin da yake baina-baina. Shi ba fari ƙal ba kuma ba ya cikin baƙaƙe, kamar dai siffar dattijuwar nan. Da gudu yarinyar ta cilla ta yi gurin shi, shi ma hannu ya buɗe mata, da sauri ya cafe ta. Ya yi sama da ita yana juyawa da ita yana cewa, "My sweetheart and lovely Amrat." Dariya take yi cike da murna tana cewa, "My dad." Dakatawa ya zauna a kan kujera tare da ɗora ta kan cinyarsa, ya rungume ta kamar zai maida ta ciki. Fuskarsa ya mayar kan mahaifiyarsa Hajiya Hafsat yana murmushi ya ce, Allah ya taimaki mahaifiyata. Ya ƙara mata lafiya da imani. Amin, ta ce tana murmushin da yake nuna zallar ƙaunarta ga ɗanta. Mun tashi lafiya, Hajiya. Lafiya lau Fawwaz, ya gajiyar hanya? Alhamdulillah Hajiyata. Yanzun nake shirin zuwa dubo ku sai ga ku. Nuna Amrat tai da take saƙale da hannu cikin dadinta. Ta ce, ka ganta nan fitinanniya, ita ta dame ni da tambayar dadinta. Tun ba a shirya ta ba, tun ina ce mata yanzun za ka zo tana yarda. Har dai ta fara min kukan rigima, wai sai na kawo ta gurinka. Murmushin farin ciki ya yi, ya ɗago fuskar yarinyar ya ce, "Sweetheart ɗin daddy. Na makara ne ni ma ban je dubo ki da wuri ba. Jiya bayan na dawo kuma na je duba ki kina bacci, ki yi haƙuri kin ji?" Dariya tai ta ce, to daddy. Kanta ya shafa ya ce, yauwa my Amrat, me kika kawo wa daddyn ne? Sauka ta yi daga jikin shi ta riƙo hannun shi tana cewa, abinci za ka zo ka ci daddy. Hajiya ta ce min ba kyau zama da yunwa, ko Hajiya? Ta ƙarashe maganarta tana kallon Hajiyar, gyaɗa kai Hajiyar ta yi ta ce, sosai ma kuwa ƙawalwalniyata. Faɗawa ta yi kan cinyar Hajiyar ta rungume ta tana dariya. Farin cikinta take nunawa sosai idan Hajiya ta kira ta da ƙawarta. Shi kuwa Fawwaz ido ya zuba wa yarinyar cikin wani irin yanayi na tunani da damuwa. Idanunsa har sun fara rikiɗewa. Hajiya ce ta kalle shi da nufin masa magana. Sai ta ga halin da yake ciki.
Gaba ɗaya yanayinsa ya canza. Juyawa ta yi ta kalli Amrat ta ce, ƙawata, je ki gurin Usaina ki ce ta ɗora min farfesun cocktail, ga ni nan zuwa, ki ce ta koya miki yadda ake yi ke ma. Idan na sake buƙata sai ki min, kin ji? Tsallen murna ta yi ta fice daga ɗakin tana ihun murna. Kallon tsaf Hajiya ta masa wanda hakan ya sa ya sunkuyar da kai. Cikin muryar lallashi Hajiya ta fara magana. Haba Fawwaz, haba Fawwaz, Yanzu a ce haka rayuwa za ta yi ta juya maka cikin ƙunci? Ashe ba za ka yi tawakkali ba? Shin ba ka san duk abin da ya faru da bawa muƙaddari ne daga Ubangijin shi ba? A waje ka zama kamar mayunwacin zaki, a gida kuma mace ta fi ka dauriya? Ko so kake raina ya ɓaci in ɗauke Amrat daga gidan nan? Wataƙila idan ta nisance ka, ka samu nutsuwa. Kar ka bari na yanke wannan hukuncin Fawwaz, kana ji na ko? Ɗago idanunsa ya yi waɗanda suka rine yana kallon mahaifiyarsa ya fara magana cikin rauni. Ki yi haƙuri Hajiya, ba laifina ba ne. Babu yanda zan yi da zuciyata ce, duk lokacin da na ga yadda Amrat take gudanar da yarintarta, sai ta tuno min da Safiyata. Sai ta tuno min da Safiyata. Hajiya, ni na raine ta fa, ko kin manta ne? Na fi kowa tuna yarintar Safiya da ƙuruciyarta. Ashe Allah sarki Safiya. Ya isa haka, shi kenan. Amrat za ta koma gidan Hajiya Bilki. Ba sai ka ganta ba sannan hankalinka ya tashi? Ai shi kenan, ki yi haƙuri Hajiya. Ba zan iya barin Amrat a wani gidan ba. Yana gama faɗin hakan ya jingina bayan shi jikin kujera ya rufe idanunsa, hannayensa kuwa haɗe suke a kan ƙirjin shi. Cike da tausayawa Hajiya take kallon ɗan nata, ita kanta ta faɗa ne don ta shawo kan shi. Amma ba za ta iya ɗauke Amrat daga cikin gidan ba domin ita ce farin cikin gidan gaba ɗaya, ita kanta Hajiyar yarinyar tana tuna mata rayuwar Safiya a tsakaninsu. Dauriya kawai ta fi Fawwaz, ajiyar zuciya ta yi sannan ta tashi ta bar ɗakin tana mai masa fatan samun sauƙi a ranta. Cikin shigarsa ta sojoji yake yana tsaye a gaban mahaifiyarsa tana masa addu'ar Allah ya kiyaye. Yayin da Amrat take riƙe da hannunsa sai tsalle-tsalle take yi abinta. Wayarsa da take hannun Sunday ce ta ɗau ruri, da sauri ya miƙa masa cikin ladabi irin nasu na masu ɗamara. Karɓa ya yi ya kara a kunnensa yana sauraro. Take fuskarsa ta rikiɗe zuwa ɓacin rai. Bai gama sauraron abin da ake faɗa mishi a waya ba ya kashe wayar ya juyo ɓangaren da Sunday yake. Ya ce cikin dakakkiyar murya, "Sunday." A ɗimauce Sunday ya ce, "Yes." Ka dakatar da kowa. Tare da kai kawai za mu fita. Yes sir. Cewar Sunday tare da sarawa sannan ya juya ya fice. Hajiya, za mu wuce. Allah ya kai ku duk inda za ka je lafiya, ya tsare ka, ya kare ka, ya baka nasara. Amin ya ce sannan ya sumbaci goshin Amrat ya juya ya fice cikin zafin nama. Amrat tana cewa, Allah ya tsare Daddy. Duk damuwar da ya yi da Amrat ko juyowa bai yi ya kalle ta ba balle ya ce amin. Duk da a haukace ya shigo falon amma hakan bai sa ya kasa sallama ba. Tamkar wani matashin zaki ya tunkari tiƙeƙen mutumin da yake kwance kan kujera. Kamar kayan wanki. Ƙafarsa ɗaya ya ɗaga ya ɗora a kan kujerar da tiƙeƙen yake. Babu shakka balle shayi a tattare da shi. Da yatsansa ya fara nuna shi yana masa kallon ƙasƙanci sannan ya fara magana. Kar ka sake ka yi wasa da tunaninka. Kar ka yi marmarin ganin yadda zaki yake farautar abinci a halin yunwa. Ni Fawwaz Habib ba sai ka nemo ni ba. Ni zan nemo ka. Sai na zame maka tamkar guguwa mai tsananin turnuƙu da ƙura mai yaji. Za ka ji ni a lokacin da ba ka yi tsammani ba tamkar saukar aradu. Na rantse maka da Ubangijina sai na zame maka tamkar wuta mai tartsatsi da tsananin ƙuna. Ka saurara, akwai lokaci. Zaki ne ni, ba na tsoron namun dawa. Yana gama faɗin haka ya sauke ƙafar shi ƙasa sannan ya ciro ƙaramar bindigarsa ya ɗaga kansa sama. Ya saita wata kafaffiyar na'urar CCTV ya tarwatsa ta sannan ya cilla bindigar tana dawowa ya mayar da ita aljihu. Ya juya cikin takun jarumta tamkar matashin zaki. Kusan sumewa ya yi a kishingiɗen da yake saboda bindigar da ya ga Ji Fawwaz ya ciro. A tunanin shi shi zai harba da bindigar. Duk da ya san ba ƙaramin ganganci ne ga Fawwaz ba ya harbi mutum irin shi har cikin gidan shi, amma ya yarda da jarumtar Fawwaz.
Zai iya kashe shi a cikin gidan shi ko da yana nufin ƙarshensa kenan a duniya. Musamman idan ya tuna abin da yake tsakaninsu, wannan ba ƙaramin aiki ba ne da yake da tabbacin Ji Fawwaz zai iya sadaukar da rayuwarsa a kansa. Da ƙyar ya samu ya daidaita numfashinsa, ya mirgina ya sauka daga kan kujerar, kai tsaye ya wuce toilet. Don gaba ɗaya cikin shi ya hautsine. Na faɗa maka, ka iya takunka. Idan ba haka ba, wannan shegen yaron tun da ya furta, to tabbas sai ya aikata. Babu abin da zai hana Ji Fawwaz naɗe mu matuƙar ya samu hujja, ko ya kashe mu ma gaba ɗaya. Matuƙar muna buƙatar tsira, to dole mu yi duk yadda za mu yi mu ɓoye duk wani hujja da yaron nan zai iya amfani da shi wurin garƙame mu. Ka sanar da yaranka su ɗaga ƙafa kwana 2. Ni ma na dakatar da nawa. Za mu dinga yin abin cikin iya taku da birne baya. Wannan shi ne mafita. Haka ne Alhaji Bala, ni zan faɗa maka ƙwarin kan yaron nan. Ni da na ga mutuwa tsirara muraran. Allah ya ba mu sa'a. Amin Alhaji Tukur. Ai ina tausaya wa Ji Fawwaz, matuƙar ya faɗa komata wallahi sai na ga bayan shi. Ka bar shi kawai, duk motsinsa ina sane da shi. Akwai wani kukan a gaban shi. Ni ma ina tuna ranar da zai sake rungumar wata gawar, sai dai ina da tabbacin wannan gawar ko addu'a ba zai samu damar mata ba, zai bi ta. Kai Tukur, kai ma fa shegen kanka ne. Wane mugu? Na san ka, faɗa da cikawa kake. Wannan shi ake cewa shirman shiriritar shirman. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.